Tana fara da cewa na kira Allah karimu, wanda shine alhalimu, nai salati ga shugabanmu Mustapha manzo imamu mai yawan daraja da haiba. Du'ar nan sayyidina, sa iyaye na zumaina, har da dukkan sahibaina, duk su zo mini can wurina ba da shan wata 'yar wuya ba. Akwai ina da diwani ai na waƙoƙi wanda na addini suna da yawa ciki. Akwai na soyayya, akwai wadda ina hawaye na yi ta, ko yanzu nan na yi ta da waya bata sani kuka ba, shi yasa bana so in yi ta.
Ina neman alfarma malam ya rera mana waƙan nan ko wasu daga cikin baitotin da ya yi lokacin da ya ban kwana da jami'ar Madina.
Ganin cewa yanzu na riga na yi ban kwana da waƙa, na yi ban kwana da waƙa fa, na kai shekara, ina jin last waƙar da na yi cikakkiya to ita ce wadda na yi a 1995 bayan da na ƙare NYSC. Akwai ina da diwani ai na waƙoƙi wanda na addini suna da yawa ciki. Akwai na soyayya, akwai marasi. Kun san marsiya? Waƙen abin nan jaje. Akwai wadda ina hawaye na yi ta, ko yanzu nan na yi ta da waya bata sani kuka ba, shi yasa bana so in yi ta, bana so in yi ta. Akwai su daban-daban, amma na addini suna da yawa a ciki. Akwai na 'yan makaranta, akwai wata ta tauhidi na ji tana da baituka sama da 160 ina ji. Sheikh Jafar ya yi mata gabatarwa, Allah ya ji shi. Yanzu haka ina da wadda ya tafa lokacin ba kwamfuta, amma akwai electronic typewriter. To ni adda ita electronic typewriter. Lokaci ina da wani aboki dan Indonesia, shi kuma mai saurin typing ne, to mun shi muke ba sai. To ina da wadda Malam Jafar ya tafa to bani. To ita ta ban kwana, gaskiyar magana, abin da yasa nake son ta saboda tana tuna mini da lokacin ɗalibta, tana tuna mini da 'yan uwa ɗalibai, domin sama da mutum 60 na ambata a cikinta. Mafi yawa in an buƙaci rera ta, gabatarwa nake rerawa don ita tsawo gare ta. Tun da kunne ma dai zan daure in ɗan yi ko baiti nawa eh? Ita kuma labarin ta shine a cikin Sha'aban ne 1414 muka ɗan samu hutu kafin azumi, sai na zo na itikafi a Ka'aba, a masallacin Ka'aba. Muna a Shawwal za mu kammala karatu. Sai na tashi goshin asuba da jin damuwa a raina. In ina jin waƙa damuwa zan riƙa ji har sai ta fito. To nan take wasu baitoci suka fara zuwa, ba takarda ba alƙalami. Wallahi haka na fita na samu irin ba su sayar da shawarma, wannan takardun da ake yarwa, na ɗauko su na kakkaɓe su, na in zo harami kuma babu biro. An yi sallah asuba an gama an rufe shaguna, da gawayi na fara rubuta ta. Daga bisani na samu takarda na ci gaba. Tana fara da cewa na kira Allah karimu, wanda shine alhalimu, nai salati ga shugabanmu Mustapha manzo imamu mai yawan daraja da haiba. Sallama ga dukan sahabbai, har da alaye najibai, har da mu duka har muhibbai, da ba'idai har ƙaribai, ban cire wani mumini ba. Godiya Allah gare ka, jalla na yi yabo gurinka, rabbu ɗan bawan gana ka, mai zunubai ba iyaka, gani nan fa ina ta tuba. Jallacin a cikin ƙur'ani ka yi alkawari gare ni, in na roƙa za ka ba ni, ko da ɗai baka ko hana ni duk abin da na tambaya ba. Rabbu ni firdausi uliya, wadda duk ita ce fiyayya.
Can nake so in bi hanya gun Muhammadu inda manya ni da su ba a sha make ba. Addu'ar nan sayyidina sa iyaye na zumaina har da dukkan sahibaina duk su zo mini can wurina ba da shan wata 'yar wuya ba. Da ku bari a yi ta, za ku fi jin daɗin ta. Na ce ya rage mana 'yan watanni, ya rage mana 'yan watanni da gare su mu taka tsauni, mun cike digiri ma'auni. 'Yan uwa daga dama hauni, kar ku ce ba mu hamdale ba. Shi yasa na ga ya kamata in yi waƙa in rubuta 'yar gajera in karanta har da sauti na kujita, ko da ni ba sha'iri ba. Godiya da yawa ga Allah, shekaru 4 mun kawala, mun ka kauda duhun jahala, ba abin da ya kawo illa ko ya sanya gunaguni ba. Daga nan kuma za mu watsu kan tudu da cikin duwatsu har wurin da ruwa ya ratsu, inda barna duk ta kutsu, mu ba za mu fayin shiru ba. Sai mu ɗaura shiri na da'awa, kar mu damu da 'yan adawa, gaskiya ita ke ragowa. Mun sani firdausi ma'awa bai shige ta fatakwali ba. Duniyar ga musan halinta, kar mu rudu da ɗanɗanonta, don tana da dafi cikinta, ko akwai zaƙi zumarta ya fi kyau baka ɗanɗana ba. Duniya sha'aninta burga, sai ta yoma mutum maraba, in ta bashi kaɗan ya saba, sai ta juya mai da gaba, wai da ɗai ba ta san da shi ba. Shi ya safa nake kiran mu don mu gyara dukan halinmu, mu gudun duniya da kanmu, kar mu sa ta ta zan imamu, tunda ba tsarki ga rabba. Kaga in ta zamanto liman, to fa shaidan zai yi ladan, mai biyar su ya zan fulishman. Kaga in ta zamanto liman, to fa shaidan zai yi ladan, mabiyar su ya zan fulishman, don jahannama za su kenan, ba ruku'i za su yo ba. Dan uwa ka yi dai ka lura, duniya da yawan haɗurra, hankali a cikin lamurra, karkayo cizon haƙora sadda bai maka fa'ida ba. Da'iman ka zamo na tsatse daga duk fitinu ka ratse, don gudun jama'a su watse daga gunka su kama kutse in ya zamba ka tausaya ba. Malami tamkar ɗabibu, mai tiyata ne ga aibu, dole ne ya zamo labibu, ko ya jawo daɗin musibu in fa bai yi a hankali ba. To wannan shine ƙarshen muƙaddimarta. Ce nan Madina akwai zumaina wanda mun yi zama na ƙauna, ɗalibai 'yan jami'a na sun yawaita farin ciki na, don ba zan manta da su ba. Zan kira wasu da cikinsu, wasu in faɗakar gare su, wasu ko na tsaya yabon su, in faɗo nau'in halin su, don hakan ba aibu ne ba. Zan kira ya zuwa haɗin kai, zan faɗo wasu 'yan matakai don mu bi sufa babu shankai. Shugabanmu yana da taskai, shi ba zai yi sake da mu ba. Dr. Bashir na da kuka ji na kira yanzu ya mana fatawa, shine shugaban ɗalibai 'yan Najeriya a wannan lokacin. To amma ai daidai ko da nake yin waƙar ya samu accident, ya je umra, wani mai raƙumi ya gitta masa, ya samu dai karaya a kafa. To shi can gaba zan faɗe shi, zan faɗi ciwon, zan faɗi, zan ba shi shawarwari da sauransu. Amma yana ji duk ba sai mun kiran nan ba. Yayi zan kira wasu da cikinsu, wasu in faɗakar gare su, wasu ko na tsaya yabonsu, in faɗo nau'in halinsu, don hakan ba aibu ne ba. Zan kira ya zuwa haɗin kai, zan faɗo wasu 'yan matakai da mu bi sufa babu shankai. Shugabanmu yana da taskai, shi ba zai yi sake da mu ba. To wato na karkasa waƙan ne makaranta makaranta: kwalejin hadisi, kwalejin ƙur'ani, kwalejin shari'a, kwalejin luga, sannan 'yan shu'uba, sannan na faɗi wasu 'yan garuruwa, 'yan Kano, 'yan Kebbi, 'yan da sauransu. Sannan na zo na tsamin su ɗaiɗaiku waɗanda ina da kusanci na musamman da su. Ce a godiya a gare ka Sani. Kusa wani Sani? Rijiyar ilimi.
Godiya a gare ka Sani sha'iri, sihirin bayani, fa'ida da yawa ya bani, shekaru 4 bai hana ni duk abin da na tambaya ba. Shi fa Sani sanin hadisi mun sakar masa babu kishi, don ƙwararre ne cikin shi, ya maye mabashir wurin shi, ban yi jayayya da su ba. Kaga wannan 1414, shekara 28 kenan yau nake faɗin na yi saranda ma Dr. Bashir da Malam Sani. To kuma yau ku kun shaidi saranda don gashi na har yanzu ba sauke hannu ba. In na juya gunkanawa, Yusufin Ishaqa nawa, ni lajin na bani shawa. Yusuf Lajin yanzu shine limamin babban masallacin Juma'a na Goron Dutse, dan Shek Ishaq Rabi'i. In na juya gunkanawa, Yusufin Ishaqa nawa, ni lajin na bani shawa, mai tawali'u bai ɗagawa, bai zamo mutakabbiri ba. Kaga Hafizu ɗan uwansa, kaga Hafizu ɗan uwansa Bubakar Yahaya irinsa, shi tilawa ce bukinsa, ba yawan zance garai ba. Sai su Ahmad ɗana sarki, ɗan gidan Ado Sadauki, hakimin Kumbotso na yanzu kenan, Ahmad Ado Bayero. Sai su Ahmad ɗana sarki, ɗan gidan Ado Sadauki, mai yawan haƙuri da kirki, mai faɗa ya cika da aiki, ba yawan magana garai ba. Kaga Jos in har na je can, to Muhammadu Inuwa na can, mai masauki na Sharaf can, ɗan Sulaiman ma yana can. Muhammad Sulaiman shine limamin Sultan Bello na yanzu. Duk ba zan manta da su ba. Ɗaliban Jos su dukansu, Alhassan ne shugabansu, Alhassan Sa'id, Allah ya gafarta mishi. Kaga Safwan can cikinsu, Safan ya rasu, shi ma Muhammad Inu da na fara faɗa shi ma ya rasu. Kaga Safwan can cikinsu ba mutum ne mai fushi ba. Sai wani zan cira daga nan wurin ga, sai wurin Zakari ya je ga, in rufa masa wagga riga wadda na yi cikin daren ga, don yabonsa ba zai isan ba. Sai Abubakar Jega, Bubakar, to Bubakar Liman, Dr. Abubakar Birnin Kudu kenan, ba shi sarki sun kaba bai ta Abubakar Jega. Kwanakin baya ko a Jega da na yi lecture sai da suka sa na rera masu wayannan baitocin. A menene dan Bubakar ɗan Jega, duniya namijinki gwarzo, Bubakar ɗan Jega ya zo, gashi mai himma da ƙwazo, mai yawaita biya ga manzo, mai yawaita biya ga manzo, ni ba zan manta da shi ba. Shi idan ya biya buƙata, maktabarsa tana wadata, don akwai shi da son cikata, na yi mamakin yawanta, ba irin ta ga ɗalibi ba. Bubakar Liman mutum ne, Abakar Birnin Kudu, Abakar Liman ake ce mishi, da ban san sunansa kenan, Abakar Muhammad bin Bubakar Liman mutum ne mai yawan daɗin zama ne, tun da shi mai hankuri ne, ɗalibi khashi'i mai kama kai ne. To, na manta. Sai su Tajuddini Bello, in ka gan shi da ya faɓullo, karkace ya je ni ƙwallo, da haram ne yan malalo. Taju ba wasa garai ba, Taju gulbi ne na kowa, mai biɗar shirya da da'awa. Gun irin samuna da kuduwa, mun yi sabo tun daɗewa can a Sudan ba gida ba. Ɗan uwa Abdul Azizi, waye? Eh, Ali Sheikh. Ɗan uwa Abdul Azizi mai kulawa ne da hifzi, mai yawan hikima ga lafzi, majalisarsa tana da hazzi, don ba zai ƙi a shakata ba. Ɗan gidan Malam Nasoro, duniya ni ka ji matsoro, gargaɗi ni kai da horo, wanda duk fata kai shi koro, taugu in bata yadda shi ba. Mai fushi ya rage ya huce, mai ɗumi ya karanta zance, duk mutunci kar ya kwance, hankali kaga ka kasance wanda bai taɓa munkari ba. Akwai suna da yawa gaskiya. Ja'farun mu mashayabo ne.
Allah ya gafarta mashi, ba zan iya karanta baitinsa ba. To can ƙarshe dai na ce, ‘yan uwan kudu Yarrabawa, ‘yan Sa'udi da Larabawa, Afirkan mu da Indiyawa, na kira su su san da cewa duk ba zan manta da su ba. Zan tsaya nan ‘yan uwana, wanda duk zai je wurina can a birnin Shehu Guna, to gabas daga kasuwa na, dab da titin Shehu Kamba. In ka je ni digar a gere, ga gidaje nan a jere, za ka gan su dukansu tsare, 44 ga kidan Bature, namu ne, ka tsaya ka duba. Ga wayar tarho, rubuta 235, karanta, sai ka ƙara sire gabanta, sai 74, karkamanta, ko da yaushe ina maraba. Hamdala rabbi gare ka, sallama gaba daɗayinka, nan cikin harami na Makka ta cike 90 cikakka, rabbu samu cika da tuba. To wannan ya ja mu zuwa raha, daman shi ne liƙa'ul mafto ɗin. Ya fi mun kusa ni ga fatawoyin da nake ɗarɗar game da su.